نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A darasinmu da ya gabata mun shigo bayani akan yaƙin Badar, wanda a baya mun yi tambaya cewa shi Badar an yi masa maganganu guda uku. Wasu ce Badar sunan wata rijiya ce ake kiranta rijiyan Badar. Wasu ce Badar sunan wani mutum ne ana kiransa Badar. Wasu kuma sun ce Badar sunan guri ne, gurin ake kira Badar. Sannan mun ce gazwatu Badar guda uku ne. Akwai gazwatu Badar as-sugura, akwai gazwatu Badar al-kubra, akwai gazwatu Badar al-akhira. Wannan al-kubra din shine wanda aka kwama. Sannan mun yi tambaya akan cewa abin da ya jawo wannan yaƙi da kuma fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda ya fara turawa ya yi masa leƙen asiri shine Talhatu bin Ubaidillah da Sa'idu bin Zaid. Sannan mun yi bayanin cewa waɗannan bataliya ko ayari ko waɗannan fatake suna ɗauke da raƙumi 1000, wanda akwai kayan dukiya da ya kai dinare 50,000. Wannan ina mai da mu karatun baya ne don mu sa abin da za mu ɗora a kai. Sannan muka faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito cewa da mutane 317, wanda wasu sun ce 313, 314 da 17. Sannan daga cikinsu akwai muhajirun 82 ko 83 ko 86, akwai ausu su 61, akwai Khazar su 170. Wannan shi ya ba da wancan adadi. Sannan muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan bataliya tasa akwai dokuna guda biyu, dokin Zubair bin al-Awwam da kuma Miqdad bin al-Aswad al-Kindi. Sannan muka ce suna tafi da raƙuma guda 70 a cikin wannan bataliya. Mutum biyu sai a haɗa su a raƙumi ɗaya, mutum uku a raƙumi ɗaya, suna sauka suna kowa ya ɗana ya ba ɗan uwansa ya ɗana. Muka ce akwai Ali bin Abi Talib da Mursal bin Abi Mursad al-Ghanawi, su ne aka haɗa su da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Abdullahi bin Umm Maktum ya zama shine wakilinsa a Madina. Bayan an zo wani guri da ake kira Rauha, yadda ya maida Abalu Babatal Ansari bin al-Munzir, ya maida shi ya zama ya ci gaba da aiki a Madina. Sannan muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa bataliyarsa gida-gida. Akwai Mus'ab bin Umair al-Qurashi al-Badri al-Abdari, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi farar tuta. Wannan farar tuta ita ce tutar gaba ɗaya bataliyar. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa bataliyarsa gida biyu, akwai bataliyar muhajirun, akwai bataliyar ansar. Ƙarƙashin bataliyar ansar aka bawa Sa'ad bin Mu'az tuta. Sannan kuma ɓangaren muhajirun aka ba Ali bin Abi Talib tuta, ana kiran tutar Uqab. Waɗannan tutaci guda biyu an yi su ne da baƙin ƙyalle. Sannan kuma ɓangaren jagoranci na dama aka ba wa Azubair bin Awam, ɓangaren hagu aka ba Miqdad bin Amr al-Kindi. Sannan kuma dama waɗannan duk suna kan doki. Sannan waɗanda zai jagoranci bayan bataliya Qaisu bin Abi Sa'sa'ata. Sannan shugabanci gaba ɗaya yana ƙarƙashin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Da muka faɗi cewa waɗannan bataliya sun fito, mun faɗi hanyoyin da suka bi har suka zo wato wani gurin da ake kira Badar. Kafin a kai nan, mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Basu Basu bin Amr al-Juhani da Adi bin Abin Raghba al-Juhani cewa su je su yi masa leƙen asiri. Sannan muka ce shi kuma Abu Sufyan ya tura wani mutum mai nuna Damdamu bin Amr al-Ghifari ya je ya sanar da mutanen Makka halin da ake ciki. To a nan ne lokacin darasinmu yayi. Yanzu za mu tashi ahlu Makka yatajahhazuna lil ghazwi. Mutanen Makka sun kintsa tsar domin yin wato kwami ko yaƙi. Wata haffazan nasu sira'an, mutane suka shirya da gaggawa. Wa qalu, suka ce, aya zunnu Muhammadun wa ashabuhu an takuna ka'ir ibn al-Hadrami? Suka ce yanzu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun ɗauka wannan irin wato bataliyar da muka tura iri ce ta Ibn al-Hadrami. Lokacin fatake, shi shugaban fataken shine Ibn al-Hadrami. Kalla, suka ce sam, wallahi la ya'lamanna ghaira zalika, zai san wani abu ba haka ba. Mun ya haɗu da mu, zai san da wa ya haɗu. Fakanu baina rajulaini, sai mutanen Makka suka zama tsakanin mutum biyu, imma kharij wa imma ba'is makanahu rajulan, ko dai mutum ya fito da kansa ko kuma ya turo wakili. Wa au abu fil khuruji, dukansu sun haɗa akan a fito a yaƙi. Falam yatakhallaf min ashrafihim ahadun siwa Abi Lahabin. Da a cikin manyansu wanda bai samu damar zuwa wannan yaƙi ba shine Abu Lahabin. Shi ma fa innahu awwada anhu rajulan, shi ma ya musanya wani mutum cewa ka je ka wakilce ni. Ya turo wakili, yana bin wani bashi, sai ce ma kai ina bin ka bashi ko? Yace eh. Yace to ka fita yaƙin nan a bakacin bashin da nake bin ka. Ashe ya masa ya zura shi, eh, shigo shigo ba zurfi ya masa, domin a yaƙin shi ma ake kashe mai bashin. Da mutum yana bin ka bashi ya ce ga mutuwa can, je ka tankara, in ka haye lafiya ya ban maka bashin. To abin da Abu Lahabin ya ma wannan mutumin kenan. Wa kana lahu alaihi dainun, yana bin sa bashi. Wa hashadu man haulahum, suka tattaro dukkan wanda suke kewaye da su, min qaba'ilil arab, na ƙabilun Larabawa. Walam yatakhallaf anhum ahadun min butuni Quraish, babu wani mutum ƙwaya ɗaya daga cikin bataliya ko daga cikin ƙabilun Qurayshawa wanda bai fito yaƙin nan ba, illa Bani Adi. Bani Adi ne kaɗai ba su zo ba. Walam yakhruj minhu ahadun, su ko ƙwaya ɗaya suka ce ba za su fita wannan yaƙin ba. Qiwamul jeshil makki, tunda mun ji ta ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya fito da mutum 317, kuma ya an kasa su kashi-kashi, mun ji yadda ya karkasa tafiyarsa. To sai mun ji ɓangaren Ƙuraishawa, su kuma su mutum nawa ne, kuma da mutum nawa suka fito, kuma ya ƙarfin fitowar tasu yake. Wa kana qiwamu hazal jaysh nahwa alfa wa salasumiya Muqatil fi bidayati sayrihi. Wannan bataliya ta mutanen Makka tana ɗauke da mutum 300,000 a karan farko. 300 sun janye, isa ake cewa da 1000 aka yi yaƙi. Wa kana ma'ahu mi'atu faras, suna da dokuna guda 100, wa sittumiya dir, suna da sulken yaƙi guda 600, wa jimalun kathira, suna da raƙuma mai yawa, la yu'rafu adaduha bitabt, ba a san ƙwaya nawa bace adadin raƙuman da suka fito da shi, domin kullum ma raƙumi 10 suke ci, kullum sai sun yanka raƙumi 10 sun canye. Wa kana qa'iduhul am, shugaban tafiya ɗin gaba ɗaya ta ɓangaren mushrikai, Aba Jahal bin Hisham. Abu Jahil shine commander in chief na ɓangaren wato wannan bataliya ta Ƙuraishawa. Wa kana qa'imuna bi tamwinihi tis'atu rijal min ashraf Quraish. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan yaƙi wasu manya-manyan mutane ne guda tara daga cikin Ƙuraishawa, su suka ɗauki nauyin wannan yaƙi. Fakanu yanharuna yawman tis'an wa yawman 10 min al-ibli, kowace rana suna yanka raƙuma aƙalla 9 zuwa 10, kullum ta duniya sai an cinye raƙuma 10. To abin da ake ƙaddarawa ko duk mutum 1,000, duk mutum 100 za su ci raƙumi ɗaya, duk mutum 100 za su ci raƙumi ɗaya. Da haka suna canye raƙuma wato 100, raƙuma 10 a kullum, 9 zuwa 10. Mushkilatu qaba'il Bani Bakar, sai kuma mushkila da ƙabilan Bani Bakar.
Su Bani Bakar ɗin nan wata ƙabila ce da ba sa shiri da Ƙuraishawa, kuma sai ya zama sai Ƙuraishawa sun wuto su sannan za su zo Badar. Sai suka yi tunani, wannan mutanen fa akwai hatsari, kada mu zo yaƙi su kuma su zo mana ta baya, dama akwai ya tsama tsakaninsu da rikici, to kada mu yo gaba, mu nan muna yaƙi su kuma su biyo ta baya a sa mu a tsakiya, ta nan ga Annabi da sahabbai, ta baya kuma ga Banu Bakarin a baya. Walamma ajma'a hazal jaishu, da wannan bataliya ta haɗu alal masiri cewa za su taho dai kuma me zai faru, zakarar Quraishun ma kana baina hawa baina Bani Bakr min al adawati. Sai Quraishawa suka tuno cewa fa akwai fa ƴar tsama, akwai fa rashin jituwa tsakanin da rashin zaman lafiya tsakaninsu da Bani Bakar, akwai ƙiyayya wal harb da yaƙi. Fa khafu an tadribahum hazihi al qaba'ilu min al khalf. Sai suka ji tsoron kada wannan ita ƙabila da suke ‘yar tsama ko suke rikici da ita ta kawo musu farmaki ta baya. Fayakunu baina naraini, sai su tsinci kansu tsakanin wuta guda biyu. Fakada zalika yusnihim, wannan tunanin ya kusa ya juyar da su su koma gida. Walakin hina izin tabaddalahum Iblisu, suna ƙoƙarin koma ɗin nan sai ga Iblis ya bayyana. Shi da ba Iblis baya san din da za a yi rikici, sai ka ga mutum ya zo guri ba a san shi ba sai ya haɗa rigima kuma a ce ina mutumin na yake, wala kai baka shedan ne. In ya ga ana son a yi rigima sai ga mutum ya faɗo, kai me ma kai ma kai kafi haƙuri, kai fa to yanzu ya kai to kai naushe shi mana, sai ka naushe shi ya naushe ka, ya ga an rigima an fara ɗauko wuƙa sai ya bar gurin. Sai ka ce ina mutumin nan da ya ce min kaza, a duba ba a gan shi ba, ya ɓace. To su ma da ya ga cewa suna shirin komawa gida sai shaidan ya bayyana kawai da wata sura, sai ya ce yanzu ku kamar ku yanzu a ce kuna da yawa ku 1000, kuma a zo za a yaƙi, tsoro ya mai da ku gida, wallahi kun bani kunya, kun bani kunya. Ka san ko faɗa ake yi, idan wani ya zage ka ya zage ka kai shiru, shi ɗaya ce amma dai kai wallahi tsoron ka yayi yawa, kamar ka za a zaga amma ba kai komai ba, in ni ne kai wallahi ba za a yi min haka ba. Sai ga mutum har ya haƙura ya tafi, sai ka ga zuciya ya dawo, ya zuciya ya dawo. To shaidan shi kullum yana turo wakilansa, ya je ɗora gadansa akan ruwa, ya turo wakilansa cewa ku je ku yi barna a duniya, ku kawo min rahoto da yamma. Wani ya ce ni wane da wane suna zaman lafiya, amma da na dinga shige da fice sai da suke zama ko gaisa ba sai ko sallama ɗayan yawa ɗayan ba sa amsa. Ya ce to yayi kyau, kaifa? Wani ya ce kuma ni miji da mata ne suna zaman lafiya, na shiga na ɗan shigar da rashin jituwa tsakaninsu, ta faɗa ya faɗa ya faɗa ta faɗa, ƙarshe dai ya bata takarda, ya ce yawwa ya yi kyau, an ƙara yawan zaura. Kaifa? Ce ni kuma wane da wane ne suke rashin jituwa, na zuga wane ya ɗauko wuƙa ko ya ɗauko gora ko sanda ko barandami ko adda ko gariyo ko matsefata, yanzu dai ya caka masa, yanzu haka yana mutuwa da shi kuma yana kurkuku. Ya ce yawwa ban sha, haka nake so, wannan baya gyaruwa. Shi aure za a iya gyarawa, masu ga wasu iya shirya, amma wanda ka kashe baka iya da shi duniya bai ce kai kayi mu ya min kyau, matso nan kusa, kayi mu abin da nake so da ka sa wani ya zubar da jinin wani. Yasa shaidan yake sha'awar ta'addanci. Laifin da aka fara yi a duniya kisan kai tsakanin Habila da Kabila. Watul alaihim naba abnai Adama bil haqq iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Idan ka kawo hannu zaka kashe ni, ni ba zan kawo hannu na kashe ka ba, dan ina jin gamuwa da Allah mahaliccin talikai. Da kun ga Qurayshawa har suna shirin komawa, sai ga mutum ya bayyana ba wanda ya san shi, amma kuma ya ba da shawara an karɓa. Shi yasa kuna taro ko ku ga mutum tsalam ya faɗo, sai a ce kowa ya faɗi daga inda yake. Na rannan muna karatu sai wani ya tashi zai ba da shawara, na ce faɗi daga inda kake, jama'a su san da wa muke magana. Kaka zo ka ziga mu ai kabbara kai tafiyar ka, gani ko mu san waye ba. Irin wannan sai an kula. To shi da tabadda lahum Iblisu fi surati Suraqata bin Malik bin Khush bin Ju'shim al-Mudliji.
Sayyidu Bani Kinana. Faqala ana lakum jarin, ni zan zame muku wato mai kariya, ko in zame muku mai ba da mafakar siyasa, min an yi atiyakum Kinanatu min khalfikum bi shay'in takrahunahu. Kar ku ji komai, waɗannan da kuke tsoro za su zo muku ta baya, ku tura ni wakili, zan je in lallashe su, ku je a yaƙin. Kuma da aka zo za a yi yaƙin fa, sai wani ya ce mu yi addu'a, idan annabi akan gaskiya yake, Allah ya ba mu sa'a mu musulunta. So ne ce ba haka ake addu'a ba. Allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min samai aw itina bi azabin alim. Abinda za ka yi addu'a ka ce ya Allah, idan abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, to sai ka roƙi bala'i ya sauka a kanka. Maimakon ka ce Allah ya shiryar da ni in karɓa, sai suka ce kuma Allah ya musu ruwan duwatsu daga sama. Ai dole ya musu ruwan duwatsun, domin gaskiya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saƙon da ya zo da shi na hukunce hukunce da labarai duka gaskiya ne. Shi sa Allah ta'ala ya kashe su, ya kashe manyan gaba ɗaya a Badar, tunda sun yi mummuna addu'a wa kansu. Allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Wa hina izin jaishu Makkata ya taharrak, bataliyan Maka sun fito sun yi sansani, sun kafa barikinsu sun yi sansani. Wa hina izin kharaju min diyarihim kama qala ta'ala bataran wari'a annas, sun fito suna masu fankama, masu jiji da kai, wari'a annas, suna kuma nuna mutane su suwaye, wa yasudduna an sabilillah. Wa qabalu kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi haddihim wa hadidihim, yuhadduna Allah wa yuhadduna rasulahu. Sun fito da karafansu da iyakarsu, suna kuma nuna ƙiyayyarsu ga Allah da manzansa. Wa gadau ala hardin qadirin wa ala himyatin wa ghadabin wa hanaqin ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabi li jur'ati haula'i ala qawafilihim. Sun fito kuma saboda kishi da fushi da kuma mugun kulli da suke da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, da kuma tsaurin kan da waɗannan suka yi na tare musu ayari ko tare musu fatake. Taharraku bi sur'atin fa'iqatin, suka fito wato da sauri sosai na hawa shimal, suka yi arewa fi tijahi Badar, suka yi inda Badar take. Wa salaku fi tariqihim Wadi Usfan, suka biyo ta wani kwari da ake kiransa Wadi Usfan. Summa Qudaid, suka ketso ta Kudaid. Summa Juhfa, suka biyo ta Juhfa. Wa hunaka talaqaw risalatan jadidatan min Abi Sufyan. Abu Sufyan ya aika musu cewa bataliyar ku tana cikin hatsari, fatakenku da ayarinku da dukiyarku tana cikin hatsari, ku fito domin ku kare ta. Shine saƙon farko da ya tura Damratu bin Amr ko? To yanzu sai ya sake aika musu wasiƙa cewa su koma gida, ya riga ya samu hanya ya kewaye ya wuce gurin. Me ya kamata su yi? Tunda dama sun ce za su fito ne domin su kare dukiyoyinsu. To kamata yadda aka ce musu yanzu dukiyarku ta kuɓuta, in banda dai kaddara, kamata ya su koma gida. To da yawa sai suka ce to yanzu dama tsoron da muke. Shi kuma Abu Sufyan da ya taho yana tafiya sai dinga ɗaukar labarai yana tambayar mutane, me kuka gano a gaba? Me kuka gano a gaba? Sai aka ce masa an ga wasu mutane guda biyu a kan raƙuma sun zo sun ɗebi ruwa sun zuba a sarka sun wuce. Sai ce daidai ina suka tsaya da raƙuman nasu? Aka ce daidai guri kaza. Sai ya je gurin, sai ya je ɗauko kashin raƙumin, sai ya fasa kashin raƙumin, sai ga ƙwallon dabino a ciki. Sai ce daga Madina suke. Ku duba ƙwarewa. In dai waɗannan raƙuma daga Madina suke, to Madina akwai yawan dabino, dole a cikin abin da ake ba su na harawa da ciyawa za su haɗa da dabino. In sun ci dabino kuma ƙwallon ba zai narke a cikinsu ba, za su yi kashinsa. To a cikin kashin in ka ga dabino, to ka san cewa wannan raƙumin na yanki kaza ne. Da haka ya gano cewa waɗannan mutane mutum biyu su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko su masa leƙen asiri su gane masa hanya. Da haka sai kewaye hanya, sai zagaye, bai bi wannan hanyar ba, sai zagaye. Bayan ya zagaye ya wuce duk da yake jin hatsari ne, kaɗan ya rage masa ya shiga Maka, sai ya ɗaika musu ɗan saƙo na biyu cewa Wannan bataliya taku da ta fito domin ku kare ayarinku da fatakenku, to sun riga sun wuce, ku dawo gida. Sai Abu Jahil ya ce, ina, ba za mu dawo gida ba sai mun je Badar, mun yi kaɗe-kaɗe da raye-raye, mun sha giya, mun firgita zukatan Larabawa don su san mu ɗin fa ba wasa ba ne. Shine batsaran wari'a annas ɗin. Ashe dai Abu Jahil ajalce take kiran Abu Jahil, ajalce take kiran Abu Jahil, ajali ajali ne ya kira Abu Jahil. So da haka suka ƙi komawa. To shine yake cewa wa hunaka talaqaw risalatan jadidatan min Abi Sufyan. A nan ne suka samu sabon saƙo daga Abu Sufyan. Ya ƙulu lahum fiha, a cikin wasiƙa yana cewa innama kharajtum, ai ku abin da ya fito da ku kaɗai, da tahruzu irakum, domin wato ku tsare ayarinku ne, wa rijalakum wa amwalakum, da dukiyarku. Qad najjana Allahu farji'u, to Allah ya tseratar da mu, ku dawo. Al'iru taflitu. Wa kana min qissati Abi Sufyan, wato daga cikin kisar Abi Sufyan, annahu kana yasiru ala tariqir ra'isi, shi yana tafiya ne akan babbar hanya wacce ita ce hanyar da za a tare din. Walakin lam yazal haziran mutayaqqizan, sai dai kuma yana nan a watsake a faɗake. Wa da'afa harakatihi istikshafiyya, sannan kuma ya tura 'yan leƙen asiri suna gane masa hanya, suna ba shi rahoton me yake faruwa kan hanya. Walan maqtaraba min Badarin, da ya je kusa da Badar, taqaddama iruhu, sai bataliyarsa wato ta gaba, hatta laqiya Majadiyya bin Amr wasu alahu an jaishil Madina. Sai wato ya gamu da wani mutum da ake kira Majadiyya bin Amr, ya tambaye shi game da bataliyan Madina sun fito. Faƙala ma ra'aitu ahadan ankarhu, ban ga wani abin da hankali na bai kwanta da shi ba, ba wata matsala. Illa anni qad ra'aitu rakibaini, sai dai na ga wasu mahaya guda biyu, qad anakha, sun durƙusar da raƙumansu, ila haza talli, zuwa ga wancan tudu, tal, tudu, tal shine da Larabci. Sun mastaƙaya, sannan suka shayar da raƙumansu, fi shannin lahuma, a cikin wata salka, wata salkarsu suka ɗebo ruwa suka shayar. Sun man ɗalaka, sannan na ga sun juya sun tafi. Fa Badar Abu Sufyan ila manaqihima, sai Abu Sufyan ya je gurin. Wa akhadha min ab'ar ba'irihima, sai je ɗebo kashin raƙumansu. Fafattahu, sai ya fasa cikinsa. Fa iza fihi nawa, sai ga ƙwallon dabino a ciki. Fa qala hazihi wallahi ala'ifu Yathriba, sai ce wannan wato irin harawa ce ta Madina. Faraja'a ila irihi sari'an, sai koma wajen fatake, wajen wato ayarinsa da sauri. Wa daraba wajaha muhawwilan ittijaha nahwa sahil garban, sai juya suka koma ta can wani guri suka kewaye ta ɓangaren yamma. Tarikan tsariƙar ra'isiya, ya bar babbar hanya, allazi yamurru bi Badarin alal yasar. Idan kana tafiya a hanyoyi manya, za ka ga kowace hanya tana da wata 'yar barauniya hanya da ake kewayewa. Direbobi masu bin hanya su za su nuna maka wannan. In an toshe can, suna da wani ƙauye da za su bi su zagaye gurin. Ko an ce musu akwai kwastam, ko akwai masu tsaro, ko akwai 'yan kidnapping, ko 'yan fashi da makami, sun san hanyoyi ƙanana da za su zagaye su bi ta wani guri su wuce. To haka su ma, shi ma Abu Sufyan da aka ce masa akwai hatsari a hanya, don haka sai ya zagaye. Kuma da ya zagaye sai ya gaya musu cewa akwai fa hatsari, su koma, an riga an zagaye. Maimakon su za su koma, sai kuma suka tsaya. Ashe dai Allah zai tabbatar da gaskiya ya rushe ƙarya. Su Abu Jahalin ashe ajalce take kiransu. Hazi wallahi ala'ifu Yasriba, faraja ila irihi sari'an, sai koma zuwa ga wato ayarinsa da sauri, shine ya juya shi ya koma can. Wa bihaza naja Bil qafilati min al wuqu'i fi qabdati jaysh al Madina. Da wannan dabara ce Abu Sufyan ya iya tseratar da wannan ayari ko fatake daga afkawa cikin danƙa ta bataliyar Madina. Wa arsala risalatahu ila jaysh Makka allati talaqaha fi Juhfa. To shine ya aika musu wannan wasiƙa wanda suka haɗu da wasiƙar ko suka same ta lokacin suna Juhfa. Maimakon su koma kuma sai suka ce kawai aje a yaƙi. Hammul jaishul makki bir ruju'i wa waqa al inshiqaqu fihi wa wuqu'ul inshiqaqi fihi inshiqaqi fihi. Hammul jaish hamma ko hammul jaishul makki bir ruju'i wa wuqu'il inshiqaqi fihi, wato mudafin ilai kenan. Hammul jaishul makki bir ruju', wato yunƙurin da bataliyar Makka ta yi wajen komawa gida, wa wuqu'il inshiqaqi fihi, da kuma samun saɓani da suka yi. An so a koma gidan, amma sai aka samu saɓani, wasu na koma, suna ka a koma. Wa hamma walamma talaqqa hadhihi risala jayshu Makka, lokacin da bataliyan Makka suka samu wannan saƙo na wasiƙar Abu Sufyan, hamma birruju, sai suka yi yunƙuri na komawa. Walakin kama ɗagiyatu Quraysh Abu Jahil, sai da Abu Jahil wanda shine mafi tsaurin kan Qurayshawa, fi kibriya'i, ya tashi cikin kibriya, jiji da kai, wa gatsarsa, da nuna isa, ƙa'ilan wallahi la narji hatta narida badaran, ba za mu koma gida ba sai mun je Badar. Fanuqimu biha thalasan, sai mun yi kwana 3 a Badar. Fanan harul jazura, mu yanka raƙuma, wa nut'imu ta'ama, mu ci da abinci, wa nasqil khamra, mu kwankwaɗi giya, wa ta'azifu lana alqiyan, sannan 'yan mata su yi mana kiɗan molo a cashe kenan. Abu Jahil ya ce aje a cashe, har da wa kiɗan molo, aje a yi musu kiɗan molo, a yi musu garaya, a cashe, a ci, a sha, a raƙashe. Duniya ta samu kenan, ta yi daɗi. Ashe Abu Jahil ajali ke kiransa. Wa tasma'u binal arab, duk larabawa samu labari, nan da nan labari zai kece ko ina. Bi masirina wa bi jam'ina, za su san mun fito kuma za su san yawan da muka fito da shi. Fala yazaluna yahabuna na abadan, ba za su gushe ba suna jin kwarjinin mu har abada. Allahu akbar. Ba za a gushe ba ana jin kwarjinin su har abada, cewa sun kai raraka, sun kwana 3 suna cashewa, suna raƙashewa, ana musu garaya, ana cin nama, ana shan giya, ana bada abinci. Duk labari ya bazu, masu ruwaya su ɗauka, a je a ta ƙara gishiri. Ashe dai ba hakan ne zai faru ba. Walakin ala ragmi bi Jahil ashara al-Akhnas bin Shuraiq bin ruju. Sai wani ya ɗaga hannu ce ni gaskiya ni shawara ta a koma, abin da ya fito da mu dama abu ɗaya ne, kuma abin nan ya wuce, ni shawara ta a koma. Da ka ce a koma sai Abu Jahil ya ce matsoraci, tsoro ne, matsoraci. Ya ka je wajen mata su maka ƙunshi, su sa maka lalle. Ba larabe ko abin da kiki a duniya ka ce koma cikin mata a sa masa lalle, yana ga jarumi ne shi yake kare matan, kuma a ce ya koma a yi masa. Yace to tunda tsoro kuke ji, ba kwa son a je Badar a yi kaza a yi kaza, ku koma gida. A akwai wani da shi ma ya so ya koma. Abu Jahil ya ce masa yanzu kai da aka san ka da jarumta da ƙarfin hali, yanzu a ce wai sai da aka zo nan zaka koma, to koma mata su je su sa maka lalle. Sai koma gefe ya ce Abu Jahil ya kashe ni, ya kashe ni wallahi, na san mutuwa za a gurin, amma ya kashe ni, ba yadda zan koma, ya gama magana da ba zan iya koma ba. Akwai wani sha'ir wannan Mutanabbi, shi ma haka aka yi masa. Yaƙi fa ake yi, an ci ƙarfinsu fa saura kaɗan a zo kansu, sai zai gudu, sai wani ya ce maka tuna fa ka taɓa yin wani baiti, ka taɓa yin wani baiti ka ziga kanka fa kafin a zo nan gurin, to yau ne ranar baitin nan naka. Sai ya koma aka kashe shi.
Baitin me? Ba zai canza wani baitin ba. In ce na janye shi, aya ce ko hadisi, nasik da mansukh, in soke shi in sabon baiti. Ce ba a gudu a filin daga sai an ga kaza da kaza da kaza, sai in fake a nan. Za ko ta kabila da ake kiransa amfun naƙa, hancin taguwa. Suna jin haushin wannan sunan amfun naƙati. Haɓuya suke a cikin jama'a, da an gan sai ce amfun naƙa, ya hancin taguwa yaya, hancin taguwa yaya, sai su dinga ɓuya cikin mutane saboda sunan nasu yana muzanta su. Sai suka samu wani ƙwararren mawaƙi Balarabe, suka ce dan Allah ya za ka yi ka juya mana mummunan sunan nan namu ya koma kyakkyawa, mu daina ɓuya a cikin jama'a, kuma an kira mu da wannan sunan mu daina jin zafi. Ya ce nawa za ku biya? Baiti ɗaya zan yi, kowa sai ya yi sha'awar ma ina ma a cikin ku yake. Me ake kiran ku? Suka ce hancin taguwa. Ce ba komai, ku biya kuɗi. Suka haɗa masa kuɗi. Sai ce antum amfun naƙati wa sa'irin nasu zailuha. Shikenan. Ice ku a taguwa ku ne hanci, ragowar mutane kuma su ne jelatta. Shikenan. Ya ɗaga darajarsu. Da kaga muna suka ce amfun naƙa, sai ce wa anta zailuha. Ya hancin taguwa, ya ce kuma kai ne jelar. Wasu ne suka ga wata balarabiya suke so su ba ta haushi, ya suka ce sannu jaka, ta ce sannu ‘ya'yana. Ba shi kenan ba. To saboda haka a nan gurguwar shawara Abu Jahil ya kawo, amma da yake ya haɗa ta jarumta, sai jama'a suka haƙura a je a sha wuta da a dawo. To shi wannan Akhnas bin Shariq bin Ruju fa asauhu, ya ce a koma, suka ce ba su yadda ba. Faraja huwa Banu Zuhura, da shi da Banu Zuhura suka ce su gaskiya za su koma. Wa kana halifan lahum, kuma dama wato abokin hulɗarsu ne. Wa ra'isan alaihim fi hazan nafir, sannan a wannan fitowa shine shugaba. Falam yashhar badaran zuhuriyun wahid, daga kabilan Bani Zuhurata ba wanda ya je Badar. Wa kanu hawalai 300 rajulin, kuma Allah ya taimake su sun kai su 300, sun kai adadin yawan sahabban ma da suka fito. Waqta badat Banu Zuhura ba'adu bi ra'ayil Akhnas bin Shariq, daga baya suka dinga yaba masa cewa da ya ce su koma suka koma ɗin nan, mutuwa bata ritsa da su ba, sai suka dinga masa godiya. Suka ji labari an kakkashe wani, an kashe mutum 70, su ko mutum ɗaya ba kashe musu ba. Suka ce kaga alhamdulillah mun bi shawarar shugabanmu mun wuce lafiya. Falam yazal fihim muta'an mu'azzaman, ba su gushe ba suna masa biyayya suna girmama shi. Wa aradat Banu Hashim rujua, lokacin Banu Hashim sun so su koma, fashtadda alaihim Abu Jahalin, Abu Jahil ya tsananta musu maganganu. Wa qala la tufariquna hazihi al-isaba, kada wannan su rabu da mu hatta narji'a, sai mun koma. Fasara jaishu Makka wa qiwamuhu 1000 Muqatil, suka taho da mayaka mutum 1000 ba da ruju'i Bani Zuhura, bayan Bani Zuhura sun koma. Wa kana ya qasidu Badaran, sun nufi Badar. Fawasala sairahu hatta nazala qariban min Badar, suka ji gaba da tafiya har sai da suka je dab dab da Badar. Wara a kathifin, suka tsaya bayan wani tudun yashi, ya qa'u bil udwatil quswa ala hududi wadi Badarin, suka tsaya mu gurin da za su tsaya suka tsaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya fito. Mawqiful jaysh Islami fi dhiqin wa haraj, ya ce wato matsayin bataliyar musulmi da suka samu kansu cikin kuntata da kuma wato kunci. A mastikhbaratu jayshil Madina, su masu ɗauko labari 'yan rahoto na bataliyar Madina, nukila ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sun ciro labari zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa huwa la yazalu fi tariqi bi Wadi Zafiran, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wani guri da ake kira Wadi Zafran.
Ya samu khabar al-iri wan nafir, ya samu labari cewa ga bataliya ta yaƙi, ga kuma ayari da fatake. Wa ta'akkada ladaihi ba'da tadabbur fi tilka al-akhbar. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya saurari labaran da aka kawo masa, ta nan ya hada ya fitar da sakamako cewa lam yabqa majalun lijtinabil liqa'id dami, ba makaba a koma da baya, dole a yi gaba, kuma gaban za a haɗu ne da yaƙi. Wa annahu la budda min iqdamin yabni ala shaja'ati wal basala, kuma dole ne a ci gaba da tafiya wanda za a aka gina shi akan shaja'a, jarumta, wal basala da kuma sadaukantaka, wal jara'a da ƙarfin zuciya, wal jasara da kuma tsayyan gwame. Fa ma la shakka fihi, abin da ba makawa, annahu law turika jaishu Makka ya jushu khilala tilkal mantiqa yakunu zalika tad'iman li makanati Quraish al-askariya. Yace da an bar bataliya Qurayshawa suna kai komo a wannan gurin, to wannan zai zamo ƙarfafawa ne ga matsayin bataliyar Qurayshawa ta ɓangaren mayakansu. Wamtidadan lisultani has siyasi, wannan kuma zai ƙara musu faɗin gurin da suke da ikon faɗa a ji. Wa idafan li kalimatil muslimin, wannan kuma zai kawo rauni ga kalmar musulmi. Wa tauhinan laha, zai kuma ƙara raunata ta. Baruba ma tabqal harakatul islamiyya ba da zalika jasadan la ruha fihi, wataƙila ma daga nan bataliyan musulmi za su koma gangar jiki ne ba rai. Wa yajra'u ala sharri kullu man fihi hiqdun, wa yajra'u ala sharri kullu man fihi hiqdun aw ghaizun ala al-islami fi hadhihi al-mantiqa. Yace duk wanda yake da hiqdun, akwai mugun kulli a ransa, aw gaizun ko fushi alal islam fi hadhihi al-mantiqa, kowa zai samu ƙarfin gwiwa cewa zai iya afkawa musulmi. Summa hal hunaka damanu lil muslimin, ya ce musulmi suna da wani lamuni ne bimtina'i jaishi Makkata an muwasalati sayrihi na hawal Madina, cewa ma suna da ƙarfin halin da za su iya tare wannan bataliya su hana ta ma. Wataƙila an zo Badar ɗin aka yi wannan shaye-shayen na kwana 3 da Abuja da yake cewa a rakashe a cashe kwana 3, daga nan zai iya kuma in ya bugu ya ce mu yi gaba mu shiga Madina, tunda rashin kunya ne abin, zai iya cewa a yi gaba a shiga Madina, duk abin da za a yi. To kaga a je a tare su shine maganin wannan abu da suka dinga yi na rashin mutunci. Hatta yanqulal ma'araka ila aswariha, har ya kai ya ɗauki wannan yaƙi ya kai shi jikin katangu ko ganuwar Madina. Wa ya gazul musulmi na fi aqri darihim, kuma ya kai wa musulmi hari a tsakar ɗakin cikin gidajensu. Kalla walau hadasa min jaishil Madina nukulun ma, da za a samu komawa da baya daga bataliyar Madina, lahu aswa'ul athari ala haibatil muslimina wa sum'atihim, da zai zama mafi, za a ruwaito mafi munin abu dangane ga haiba, kwarjinin musulmi da kuma sum'a ɗinsu, wato matsayinsu da girmansu. Saboda haka wannan shine abin da ya faru a wannan guri. Almajalisul istishari, sai kuma majalisar shura. In ba a manta ba, Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai, yakan tara sahabbai ya ji shawararsu, tare da cewa ya fi su hankali, ya fi su ilimi, ya fi su hikima, ya fi su basira, amma dan ya gina mutane akan shawara sai Allah ya ce wa amruhum shura bainahum wa shawirhum fil amr. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sa aka ce in mutum yana abu uku ba zai taɓe ba: al istikhara wal istishara wat tathabbut fil amr. Duk abin da za ka yi in babba ne, na farko kai sallah raka'a biyu ka ba Allah zaɓi, Allahumma in kana haza abin kaza kaza. Sannan na biyu, ka nemi ƙwararre a ɓangaren, ka nemi shawararsa. Karatu za ka yi, sai ka nemi ƙwararre a karatu ya gaya ma da me za ka fara. Kasuwanci za ka fara, ka nemi ƙwararre a cikin kasuwancin ya gaya maka. Karatu za ka yi, wani department kake so a jami'a, ka nemi ƙwararre ya baka shawara me ya kamata ka in ya ga result ɗinka zai baka shawarar cewa to kaza ya kamata ka yi, kuma za ka iya kaza ma, za ka iya kaza ma, amma ana baka shawara ka yi kaza saboda da ilimi kaza da ilimi kaza da ilimi kaza da ilimi kaza, nan gaba ma za a soke department ɗinsu a jami'a saboda ba su da amfani, ka yi su ba ka samu aiki ba.
Yadda technology idan no da gudu sai ya kori wasu kwasa-kwasan duka an daina yi. Nan gaba ma'aikata za a yi da an yi robot ɗin nan, an yadda a ci gaba da yinsa a masana'antu da ma'aikatu da aikin leburanci da gini da saƙa da ƙira. A ce mutane su daina, ka je a yi maka inji mai ƙwaƙwalwa wanda shi zai dinga maka gini yana kwaɓa maka ƙasa. In ka sai guda ɗaya duk sai ka aje leburori. Kawai ɗan remote ɗinka za ka riƙe a hannu, kawai ya kwaɓa maka siminti, ya kwaɓa maka ƙasa, ya maka gini, ya maka gyaran kwata, ya maka wanke-wanke, ya maka surfe, ya maka daka, ya maka kaza. Shikenan za a bayi gari ɗan adam sai su ta naushin waɗannan, su ta taruwa suna wa robot ɗin duka saboda ba aikin yi. Za ka yi karatu, ka yi digiri ɗaya, kai na biyu, kai na uku, ka je kana neman aiki babu, saboda an samu abu ƙwaya ɗaya da zai tsaya a matsayin ma'aikata 1000, saboda an samu sauri. Dama kuma wannan zamanin abu uku ne a cikinsa: sur'a, ittisal da kuma kashful aura. Zamanin sauri ne, zamanin communication ne, kuma zamanin ba abu komai a ɓoye, ba wani abu ɓoyayye, komai a fili yake. Almajalisul istishari, majalisar shura ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nazara ila hadha tatawwur al-khatir, duba ga wannan wato yanayi wanda ake ciki mai hatsari, al-mufaji wanda ya afko, a qadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam majalisan askariyan istishariyan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa majalisa ta wato bataliya ta neman shawara a'ala ta ƙoli ƙoli. A sharafi ilal wad'in rahin, ya gaya musu halin da ake ciki. Wata badala fihi ra'ayi ma amatu jashi, ya kuma mun yi musanyar ra'ayi da shi da bataliyarsa wa qadatihi da shugabannin. Wa hina zin ta za a za a qulubu fariqin minan nas, anan ne wasu suka fara tsorata cewa fa to yaƙi za a yi, ba a fito da niyyar yaƙi ba, a shirya ba, a ɗauko makamai ba, ba a yi komai ba. Walau tawa'attu lakhtalaftu fil mi'at walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al mauti wa hum yanzurun. Wa khafu liqa addami, suka ji tsoron haɗuwa ta kwami. Hum allazina qala Allahu fihim kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Kamar yadda Allah ta'ala mahallicinka ya fito da kai daga gidanka da gaskiya, kuma haƙiƙa wani shashi na muminai ba sa son fitowar. Yujadilunaka fil haqq, suna ja da kai a cikin gaskiya, ba da ma ta bayyana, bayan ya bayyana, ka annama yusaquna ila al-maut, kama ana koro su zuwa ga mutuwa, wa hum yanzuruna, su kuma suna gani. Amma qadatul jaysh, su ko shugabannin bataliya, faqama Abubakar as-Siddiq faqala wa ahsana. Abubakar ya tashi ya magana kuma ya kyautata maganarsa. ثم قام عمر بن الخطاب وقال وأحسن. ثم قام مقداد بن عمرو فقال يا رسول الله امضي لما أراك الله فنحن معك والله لا نقول لك كما قال بنو إسرائيل لموسى اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قائدون. An ka samu mutum ɗaya sai karfa kwa zuciya, ya ce ya Rasulallah, me Allah yake so a yi? Kawai gaya mana, Allah yana so a koma ne ko a yi gaba? Idan gaba Allah yake so a yi, mu ma za mu yi gaban nan, ko mutuwa ce, duk inda ka shiga za mu bi ka. Ba za mu gaya maka irin abin da Banu Isra'ila suka ce wa Annabi Musa da ya ce a zo a yaƙi, suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila, ku je kai da Allah ku yaƙin, inna hahuna qa'iduna, mu ba inda za mu, muna nan. To ba za mu gaya maka irin wannan ba, mu za mu ce maka ka tafi duk inda za ka, muna tare da kai. Walakin izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, mu muna tare da ku. Fa wallazi ba'asaka bil haqq law sirta bina ila barkil gimad, da zaka kai mu barkil gimad, la jadalna ma'aka min duna hatta tablugahu, wallahi za mu kasance tare da kai har sai ka kai guri ne mai bala'in nisa mai hatsari. Suka ce to nan zaka ja mu, za mu bi ka wallahi sai ka kai gurin. Arsala khairan wa da'alahu bihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa alheri, ya masa addu'a cewa to haka ake so. Wa haula alqadatu salasa kanu minal muhajirin, duk waɗannan a cikin muhajiruna suke. Wa hum aqalliya fil jaysh, kuma su ba su da yawa. Fa ahabba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ya'rifa ra'aya qadatal ansar, manzo Allah yana so ya ji to su me ra'ayin mutanen Madina wanda su suka ɗauki kaso mai yawa na adadin bataliyar da ake tare da ita.
Mun ce adadin Ansar ya kai nawa? Kaga Ansar ga 61 daga Ausu, ga kuma 170 daga Khazraj. Kenan duka sahabbai waɗanda suke muhajirun ba su wuce 86 ba. To mutum 86 kuma a cikin mutum 313, dole a ji ra'ayin mafi yawa. Bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ji ra'ayin duk waɗannan mutum uku masu cewa a tafi a yaƙi, kada a dawo da baya, in dai haka Allah yake so, su kawai abin da Allah yake so za su. In baya Allah yake so a koma, za su koma. In gaba Allah yake so a yi, za a yi. Su dai suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda ya za su bi shi. Allahu akbar. Wa yusallimu taslima. Haka Allah yake so. Kawai Allah ya ce ka yadda, in Annabi ya ce ka yadda, ba wani jayayya da wani murguɗe murguɗen magana. Wal anna thi'al ma'araka yaduru ala kawahilihim. Su waɗancan masu yawan su ne waɗanda wato injin yaƙin a kansu zai juya, wato yaƙin a kansu zai tafi, su ne mafi yawa. Ma annan nusus al-aqaba lam takun tulzimuhum bil qitali kharij diyarihim. Sannan alƙawarin da suka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam za su kare shi a ciki, an ce sai in yana cikin garinsu. Wannan kuma yarjejeniya yanzu ba a ce har a wajen gari ba. Faƙala ba da sama'i kalami ha'ula alƙada salasa, bayan ya ji waɗannan shugabannin uku sun ba da shawara, sai ce: ashiru alayya ayyuhan nas, ku gaya min me za a yaku mutane. Wa inna ma yuridul ansar, yana nufin ta ɓangaren Ansar. Wa faɗina ila zalika qa'idul ansar wa hamilu liwa'ihim Sa'ad bin Mu'az. Sai shugaban Ansar ɗin wanda yake ɗauke da tuta ya fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin ba muhajiru ne yake so su yi magana ba, Ansar yake so ya ji sun faɗi ra'ayinsu. Faƙala wallahi laka annaka turiduna ya Rasulallah. Tunda kake ta cewa a ba da shawara, ga muhajiruna suna ta ba da shawara, cewa kake a dai ƙara ba da shawara, to mun san da mu kake, tunda ba mu ce komai ba, to bari mu yi magana, zan magana da yawun duka mutanen Madina. Faƙala ajal, Annabi ce gaskiya da ku nake. Faƙala qad amanna bika, ce to na farko mun yadda da kai, fasaddaqnaka, mun gasgata ka, wa shahidna, mun shaida, anna ma ji'ta bihi huwal haqq, cewa abin da ka zo da shi gaskiya ne, wa tsainaka ala zalika uhudina wa mawasiqina, sannan mun yi alƙawari za mu bi ka, za mu kare ka, ala sam'i wa ta'a, duk abin da kace za mu ji kuma za mu bi. Famdi ya Rasulullah lima aratta, duk inda kake so je ka. Fa wallazi ba'asaka bil haqqi law ista'arta bina hazal bahara fa khudtahu la khudnahu ma'aka. Ce wallahi da zaka ja mu ka kutsa cikin teku, mu ma za mu bi ka mu shiga tekun ko halaka mu. Wannan shine asalin addini, kawai ka yadda da shugaba ka bi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce asalin aiko ni kamar misalin wani sarki ne mai babbar sarauta, ya gina ƙaton gida, ya cika shi da kayan daɗi, sai ya aiko ɗan saƙo cewa je ka gaya wa mutane su zo, ana gayyata su za su sha daɗi, ana gayyata su walima. Ice to ni ne ɗan saƙon, wanda ya aiko ni shine Allah, gidan shine aljanna, wanda ya bi ni, ni na san gidan. Yanzu an ce ka tafi aljanna, ina za ka? Manzo Allah shi ya san inda za a, sai ka bi shi a baya. Fa'ati babal jannati fa astaftihu fa yaqulu al-khazinu man anta fa aqulu ana Muhammad. Manzo Allah sai ya ce zan zo ƙofa aljannan kwankwasa, mai tsaro ya ce waye? In ce Muhammad ne. Ya ce kai aka ce a budewa. Sai Annabi ya shiga da mabiyansa. Allah ya sa muna ciki ɗiban farko insha Allah. Ma takhallafa minna rajulun wahidin, mutum ɗaya ba zai saba maka ba. Wala nakrahu an talqiya bina aduwa na gadan, ya ce ko ba ma kyamar ka gamu da makiyan mu gobe. Inna la suburun fil harbi, mu masu haƙurin yaƙi ne, suddaqun fil liqa, masu gaskiya ne a wajen haɗuwa. Wala Allah yurika minna ma taqarra bihi ainuka fasir bina ala barakatillah. Suka ce mai yiwuwa kuma Allah ya nuna maka ta ɓangaren mu abin da zai faranta maka rai. Shi sa wani mustashrik, su mustashriqun su ne orientalist wanda suka shigo addini su koye shi su haifatar da barna a cikinsa. Mutum zai zo bature Ya zo ya haddace Ƙur'ani, ya haddace dubunnan hadisai, ya iya Larabci, ya zo yana rubuta abubuwa, yana canza musu fassara. To a cikinsu akwai wanda an turo shi ne ya ɓata musulunci, amma kuma sai ya musulunta. Kun san dalilin musuluntarsa? Yaƙin Badar ya karanta da kyau, sai ce, kai, wannan annabin gaskiya ne. Yace dalili na shine abu uku. Na farko, yaƙin Badar shine yaƙinsa na farko da ya taɓa yi a tarihinsa. Bai taɓa wani yaƙi ba, balle a ce an gwada an ga ana nasara ko ba a nasara. Wannan ne na farko. Sannan ya fito da adadi ɗan kaɗan, mutum 313. Ƙuraish sun fito da mutum 1000. Kenan kowane sahabi zai tunkari ƙattun kafirai uku shi kaɗai. Sannan ba su fito da wani shirin makamai ba, ba su ma san yaƙi za ba, da haka ba ma wanda ya ɗauko kayan yaƙi. Adadin raƙumansu ma guda 70 ne, dokinsu guda biyu. Wannan ku suna da raƙumi 600, suna da doki 100, sannan sun kai mutum 1000. Ga kuma dama su da tun daga gida da shirin yaƙi suka fito. Ice sannan na uku, da aka zo za a fara yaƙi, sai mutanen Makka suka nemi a fara yin mubaraza, fito na fito. Sai Utubatu bin Rabi'a da Sheba bin Rabi'a da Walidu bin Utubatu bin Rabi'a suka fara fitowa daga ɓangaren Quraysh, suka ce turo mana daidai da mu. Sai su mutanen Madina suka tashi suka ce ga mu, suka ce a'a, ‘yan uwanmu da suka gudo daga Maka muke so. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai fito da waɗanda za a fara faɗa da su na farko a tarihi, sai ya fito da Hamza, sai fito da Ali bin Abi Talib, sai fito da Ubaidullah bin Haris bin Abdul Muttalibi. Waɗannan danginsa ne na kusa da shi, su suka fi kowa kusa da shi. Hamza ɗan uwan mahaifinsa ne, ubansu ɗaya da mahaifinsa. Aliyu ɗan uwan ɗan uwan mahaifinsa ne Abu Talib. Da Abu Talib da Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu ɗaya ubansu ɗaya. Sannan Ubaidullah ɗan Harith, Harith ɗan Abdul Muttalib, shi Haris ɗin baban Ubaidullah, shi ma baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya fara saka danginsa a gaba, in mutuwa ce a fara da nasa. Sai ce wannan ba shine ɗabi'ar masu son duniya ba, ba shine ɗabi'ar masu neman mulki ba, ba shine ɗabi'ar masu gina abu don su ji daɗi da iyalansu ba. Mutumin da ya sa ya mai danginsa a gaba, in mutuwa ce a fara kashe su, ya kake tunanin yana neman wata duniya? Yace waɗanda muka shina masu mulki suna tura 'ya'yan wasu ne a gaba a kashe su, nasu suna kwance a gida. Ba ma yaƙi ba ma, ko kamfen za a na siyasa, za ka ga 'ya'yan waye suke yin kamfen, 'ya'yan waye suke shigewa gaba, su ake kashewa, su ake ba ƙwaya, su ake sassarawa, su suke harkar daba. 'Ya'yan dai talakawan ne. Wani fa babansa ake wa kamfen, amma yana ɗaki a kwance da remote control yana kallon ku ta talabishin. A sai babana Allah ga su can ku suna ta yi, yana ɗaki, kuma an ci mulkin shine a gaba, ku da kuke gaban kuma an ci mulki a da ku ba. Ya ce to wannan shine ɗabi'an masu mulki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa danginsa a gaba, in mutuwa ce a fara kashe su. Sannan ce wani abu da ya ɗaure masa kai game da tarihin musulunci, ya yadda gaskiya ne, ya ce rashin gadon annabawa. Ce duk mai mulki mai kuɗi so yake tara duniya ya bar wa 'ya'yansa. To a musulunci sai aka ce duk abin da annabi ya bari a saka a baitul mali. Ba sa tara kuɗi, sannan da abin da suka bari ma kuma a saka a baitul mali. Yanzu da za a ce duk wanda ya gwamna shekara 4 ko 8 za a ƙwace duk abin da ya mallaka. Na'am? Ko duk wanda ya taɓa riƙe mukami na siyasa har ya kai matsayi kaza, to duk abin da ya bari ba za a yi wa iyalansa gado ba, za a mai cikin baitul mali a raba talaka. Gidajen da ya bari da kangwaye da filaye za a juya su koma asibiti da makarantu da kaza. Ba wanda zai fito ya kamfen. Ko kana cewa mutum da Allah zo ka zama gwamna, zai ce Allah ku ƙyale ni, gwamnan me da Allah, ku ƙyale ni da Allah in kasuwanci na. To kun ga ya ce wannan ne ya jawo shi ya musulunta. To irin waɗannan da suka musulunta da dalili su suka fi wa musulunci hidima.
Gamsuwa yayi ya musulunta, ba wai wani ne ya zo ya bashi wani abu ko ya kwadaitar da shi, a'a, shi yayi bincike da kansa, yana neman inda zai sharri, bai samu ba. Kun ga wannan shine abin da wato yayi. Wa fi riwayatin anna Sa'd bin qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la'allaka takhsha an takuna al-ansaru tara haqqan alaina alla nansuraka illa fi illa alla tansuraka illa fi diyarihim. Ko kana ga ba za su taimake ka ba sai kana gidansu. Wa inni aqulu anil ansar wa ajabtu anhum, zan gaya maka ra'ayi game da ansar kuma zan amsa musu. Faz'an haisu shi'ita, je ka inda zaka. Wasil habla man shi'ita, kai ka sadar da igiyar wanda kaga dama. Wa qata habla man shi'ita, ka yanke igiyar wanda kaga dama. Wa khuz min amwalina ma shi'ita, ga dukiyar mu na a gaban ka, ɗibi abin da kake so kai amfani da ita. Haba malam, sahabbai wasa ne. Wa atina ma shi'ita, ka ɗauki dukiyar mu ta zama taka kuma ka yan mana abin da kaga dama daga ciki. Wa ma akhasta minna kana ahabba ilaina mimma tarakta, kuma wallahi abin da ka karɓa yafi mana soyuwa fiye da abin da ka ba mu. Kun gane wannan maganar? Kamar ka ce wani, ga kuɗi na miliyan 10 na baka, yan mun a ciki. Sai haka ya ɗauko 2,000 ya baka. Sai ka ce masa wannan miliyan 10 da ka riƙe ba 2,000 shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da 2,000n da ka bani.
Ya farin ciki da aka yi sauran.
Wanda aka karɓan sun fi masa farin ciki fiye da abin da aka da masa da shi. Yanzu wani ne ya tura maka 10 miliyan 10 sai ya ce ga ta nan, dan yamin wani ba ciki. Sai ka ba miliyan 1, ce haba, baka 10 ka ban ka riƙe tara, haba ko rabi ma mu raba mana. Saboda zuciyarsu a wanke take. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Wa ma amarta bihi min amrin, duk abin da kace mu yi, fa amruna tabi'u li amrika, al'amarinmu yana bin naka. Fa wallahi law sirta hatta tabluga birka min gimdan la nasiran na maka, da za ka ja mu ka kai can cikin wani teku ko wajen wani kwari da ke Gimdan, wallahi za mu bi ka. Fa wallahi la in ista'arta bi hadha al-bahra fa khudtahu la khudnahu ma'aka, inda za ka shiga wancan kogin sai mun bi ka. Fasura Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi zalika, sai annabi ya farin ciki. Bi qauli Sa'adin wa nashatihi zalika, yayi ya ji ƙarfin gwiwa da wato da wannan magana ta Sa'ad da kuma nishadin da Sa'ad ya nuna. Sun maƙala: siru wa abshiru, fa inna Allah ta'ala qad wa'adani ihda ta'ifataini, wallahi laka'anni al'ana anzuru ila masari'il qaum. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku tafi ku yi farin ciki, haƙiƙa Allah ta'ala ya mun alƙawari za mu haɗu da ɗayan biyu, ko wannan ko wannan. Kuma kamar ina ganin ma manya-manyan su da suka dinga cutar da mu suna zaluntar mu, kamar na gansu duk a kashi a filin Badar. Allah ya nuna mu haka. Iz yurikahumullahu fi manamika qalila walau arakahum kasiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amr walakin Allah sallam. Kinna Allah sallam, Allah shi ya kiyaye. To nan za mu tsaya sai mu tashi aljaishul Islami yuwasilu sayrahu.